لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, a wannan halka ɗin tamu ta gaba, wato za mu yi ƙoƙari daga cikin abubuwan da za mu kawo, mu kawo dabbobin da ake layya da su, waɗanda kamar yadda na faɗa akwai, ko kamar yadda za mu ce shine akwai raƙumi, wanda shi raƙumi ɗin nan shine wanda ya shekara 5, wato ya kammala shekara ta 5 kuma ya shiga cikin ta shida. Sannan kuma akwai sa da akuya, su kuma wanda suka kammala shekara 1 suka shiga cikin ta biyu. Sai kuma akwai rago da tinkiya, wanda su kuma suka kammala wata na shida suka shiga wata na bakwai. A nan akwai wasu abubuwa yadda ya kamata ya zama mun sani cewa waɗannan dabbobi ɗin da muka lissafa. Na farko, akwai bambanci tsakanin layyar da take ta wajibi da kuma layyar da take ta mustahabbi wadda mutanenmu suke yi a gida. Layyan mustahabbi ba laifi in ya zama mai aibu ma gare ka kana iya yi da shi, ba dole ba kamar yadda a madarasa ɗin, ko in ce a makarantar 'yan uwanmu Ahlus Sunna suke da itikadin cewa lallai sai ta zama ba ta da kowane kalan aibu. A nan tana iya zama ba laifi ta zama mai aibu. Aibun nan kuma mun ce aibu ya tattaro abubuwa da yawa. Duk wani abin da zai tada dabba daga ainihin halittanta ya zama aibu. Wato ya zama wannan za a kalle shi a matsayin naƙasu. Misali, ƙila a ce wannan rago ne amma an dandake shi. Dandaka aibu ne wajen rago saboda ba asalin halittansa ba ne ba. To ba laifi ya zama a layyan mustahabbi ya zama an iya yin wannan. Wato sannan kuma in so samu ne, ita wannan dabba ɗin har wa yau daga cikin abubuwan da ya kamata ya zama ta samu shine akwai ta zama lafiyayya, ƙosassa. Wannan kuma sharaɗi ne na kamala, ba sharaɗi ba ne ba da inganci. Saboda haka za a yin layya da dabbar da take da ba ta da waɗannan abubuwa ɗin. Kuma mafi falala a layya shine raƙumi, wato raƙumi da kuma shanu, wato matansu, matan sannan mazan. Amma a dabbobi waɗanda suke na ni'ima, su kuma su wannan su kuma an fi so a yi ya zama da mazan ne. Sannan in hakan bai iya yiwu ba, to ya zama an yi kuma da mata ne, wato tinkiya da abin da ya kama da wannan. Amma mazan aka fi so kenan, wato an fi son rago, an fi fifita rago, sannan tinkiya a ƙananan dabbobi waɗanda muke ce ma dabbobin ni'ima, an fi so a yi da su. Sannan kuma abu na gaba shine, shin za ka iya layya da sunana ni mai magana? Na'am, eh, za ka iya. Ko za ka iya yi da sunan iyaye, wato kai ma iyaye layya. Waɗannan iyayen ko sawa'un duk ɗaya ne, ya zama suna raye ko ba su raye, za a iya masu layya. Sannan za ka iya ba da kuɗi ya zama a sai abin layya ɗin a yi. Sannan kuma abin da kawai ba zai yiwu ba shine yanzu ka ba da kuɗi a maimakon layya, ka ce ok, to yanzu bari in ba da 20,000, in ba wani 20,000 ya sha shagali, sai ka ce to Allah layya. A'a, shi ba wannan. Amma za ka iya yi. Sannan a yanayin da muke na yanzu, zai iya yiwuwa mutum ya yi layya, ya zama ita wannan layya ɗin ya yi ta a adadin mutane da yawa ne. Ƙila za a iya sayan raƙumi, mutum fiye da ɗaya su layya a kan raƙumi ko a kan sa ko a kan ragon ma, ko miji da mata su haɗu su yi wannan. Duk bai da wata damuwa. Cewa waɗannan abubuwan suna da mahimmanci, wato ya zama kenan a fahimci cewa a layyan mustahabbi ana iya yi da wasu daga waɗanda suke da aibobi na daga dabbobi. Sannan kuma akwai abubuwan da ya kamata ya zama mun lura da su a lokacin da muke ƙoƙarin batun layya, ya zama akwai abubuwan da muna kula da su sosai sosan gaske a wajen yanka dabba. Akwai abubuwa guda huɗu da mai yanka wajibinsa ne ya zama ya lura da su. In ba haka ba zai zama kamar yankan bai ba.
Akwai abubuwa guda huɗu kamar yadda na faɗa da dole a yanke su da suke da alaƙa da wuya. Daga ciki akwai maƙogwaro. Akwai wani za ku ga mafi yawan lokuta waɗanda suka san yanka, wanda suka shafi ko mahauta ko kuma malamai waɗanda suka san inda ake yanka ɗin, za a ga cewa sun nuna wurin, sun ce nan a yanka nan, sun nuna. Akwai abin da ake ce ma maƙogwaro, wanda shi kamar ina jin da Hausa ko suna ce mai magudanar rayuwa ne, maƙogwaro. To a wannan maƙogwaro ɗin yana ciki. Sannan akwai magudanar abinci da abin sha, saboda suna da bambanci da wannan magudanar rayuwa ɗin maƙogwaro da kuma wannan magudanar ruwa da abinci, duk suna da bambanci gaskiya. Sannan kuma abu na huɗu da na uku da na huɗu, kamar yadda muka faɗa shine, ko za mu faɗa, akwai manyan jijiyoyi guda biyu. Waɗannan manyan jijiyoyi guda biyu su gaskiya kamar matafiyar jini ne, su suke ambaliyar wannan jini ɗin. So waɗannan abubuwan kamar guda uku da aka faɗa, to wannan yana ciki. Sai abu na huɗu shine abubuwan da ba a ci jikin dabba. Shi ma wannan ya kamata ya zama ya zo a cikin kawukanmu cewa akwai wasu abubuwa suna nan da ba a ci a jikin dabba. Su kuma waɗannan abubuwa ɗin, na ɗaya akwai jini, saboda shi jini dama kamar yadda muka sani ba a cin jini. To na farko akwai jini, akwai kuma kashin da yake a cikin jikin dabba, wato wanda kamar ka ce wanda yake a cikin tumbi. To shi wannan kashin cikin dabba ɗin ba a cin shi. Sai abu na uku akwai saifa. Saifa ita ma tana cikin abubuwan da ba a ci. Sai abu na huɗu da na biyar muna iya mu haɗe su. Abu na huɗu da na biyar shine al'aura. In mun ce na huɗu da na biyar, wato al'auran dabba namiji da kuma mace, wato sun zama na huɗu da na biyar kenan. Su ma waɗannan abubuwan suna cikin abin da ba a ci. Sannan kuma akwai maraina. Na san maraina akwai dakaru masu cin shi sosai a inda muke. Wato kenan wannan dai marainan da ake cirewa wanda za a ce an ba mai kama dabba, wato wanda ya taya mahauci abin nan, sai a ce to yanzu ga maraina nan, sai ga ana ta badago an soya. Wani lokaci ba shi yara ke fara soyawa. To shi ma wannan ya zama a cikin zihin ɗinmu, a cikin ƙwaƙwalwarmu cewa shi ma yana cikin abubuwan da aka haramta a ci. Bayan maraina kuma akwai mafitsara. Ita ma mafitsara wani lokaci za ga har da ita ake haɗawa da maraina ɗin duka dai a ba da. To akwai ita mafitsara ɗin. Bayan mafitsara wanda ita ce na bakwai, abu na bakwai mafitsara, sai na takwas kuma shi kuma maɗaciya. To ita maɗaciya dama dai cin ta bai da daɗi. Ballantana na san dai wannan koda ba a ce ma haramun ba ne ba, to zai wuya dai, ban sani ba a wasu wuraren, amma dai zai wuya ya zama ana ci. Cewa mafitsara, ai, ita wannan maɗaciya ɗin ko don maɗacinta zai zama ba a ci. Sai abu na tara akwai mahaifa. Mahaifa ita ce wadda take ƙunsan ɗan tayi ko jinjiri, mu ce ɗan tayi. To ita wannan mahaifa ɗin ita ma yana cikin abubuwan da haram ne. Sannan kuma akwai lakka, wasu suna ce mata laka, laka ya danganta da lahaja dai, wato da bakin 'yan wuri. Ita wannan lakka ɗin wani farin abu ne da yake a bayan, har mutum yana da shi, da yake dai halittan kusan an share ka da yawa, amma dai akwai wani farin abu da yake cikin ƙashi, a ƙashin gadon baya fari, to shi ne ake ce ma wannan lakka ɗin, shi ma yana cikin abubuwan da ba a ci. Sannan akwai wani kamar pimples yake, wani abu mai kama da pimples, ban san sunan shi da Hausa ba, ya ƙulale ne shi ma a jikin dabba. Wani lokaci ana yawan samun shi ko inda datti yake a jikin dabba ko kuma inda kitse ya cika yawa. Wani ɗan fari-fari mai kama da wake, irin 'yan ƙananan wake ɗin nan. To shi ma dai yana cikin abubuwan da ba a ci. Sannan kuma akwai ƙwayar tsakiyar ƙwaƙwalwa, shi ma yana cikin abubuwan da ba a ci. Sannan kuma akwai jijiyoyi biyu masu ruwan ɗorowa, su ma suna nan da suke a bayan dabba, su ma ba a ci. Sai abin da ke tsakanin kofato guda biyu, su ma ba a ci, kai har ma da kofatan da duk abin da ƙazanta ne a cikin dabba, shi ma ba a cin shi.
Wannan su ne a gurguje abubuwan da ba a ci a jikin dabba. Saboda haka mata musamman a gida da maza sai ya zama an kiyaye. Kuma dai kamar nan za mu ɗan takaita sai halka ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.